To kaga mun zo maudu'i na biyu kenan cikin tattaunawar mu.
Na'am.
Kana nufin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har ya kare rayuwarsa Qur'ani kadai ya karanta, bai faɗi komai ba a rayuwarsa?
Bangaren addini Qur'ani kaɗai ya karanta.
A'a, manzo Allah me yazo yayi a rayuwarsa?
Ya zo ya rayu, ya yi addini, ya rayu da mutane kuma ya yi
Bayan addini me yayi? Rayuwarsa da mutane ba addini bane?
Rayuwarsa da mutane addini, kai rayuwarka da mutane addini ne ko ba addini bane?
Yanzu muna magana akan manzon Allah fa, ka daina sako ni. Mun shiga kan magana babban jakada, farin jakada Annabi Muhammad, ka daina sako ni. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam rayuwarsa ba addini bane?
Rayuwarsa addini ne.
A'a. To me kake so ka fitar a cikin rayuwarsa ka ce ba shine addini ba?
Yawwa, alhamdulillahi. Alhamdulillahi, ka yi tambaya mai na, amma kai haƙuri in baka amsa.
Eh, ina jin ka.
Kana ji ko?
Mhm.
Ina kyautata zaton cewa insha Allah rabbi ka yadda da Qur'ani duka ayoyin shi, ba ayar da baka yadda da Qur'ani ba.
Yi magana ka da Allah.
Yawwa, to da Allah ya ce wala talbisul haqqa bil batili. Ka ku haɗa ƙarya da gaskiya a guri guda. Shin yanzu cikin hadisai akwai na ƙarya akwai na gaskiya, kai kanka ka yadda. Shin yanzu ayan nan muka ƙaryata ko ayan nan za mu ƙaryata mu ɗauko mu ɗauki hadisai da na ƙarya da gaskiya mu haɗa su guri guda, ko ayan za mu riƙe?
Wanne ne na ƙarya, wanne ne na gaskiya? Ya ake gane na ƙarya da na gaskiya? Yanzu dai ka yadda hadisai akwai na ƙarya akwai na gaskiya ko?
Eh, na yadda.
Akwai na gaskiya.
Na yadda akwai na gaskiya.
Akwai na gaskiya akwai ƙarya.
Amma kuma bari ka ji dalilin da ya sa.
A'a, ka yadda akwai na gaskiya akwai na ƙarya.
Na yadda akwai na ƙarya akwai na gaskiya.
To yanzu dai mu fara da na gaskiya, kamar wanne da wanne?
A'a, ya haƙuri. Ya haƙuri ba ka amsa dalilin da ya sa na ce ma haka.
Yanzu dai mu fara da na gaskiyar, Malam Tukur. Wanne ne na gaskiyar, ba ni misalan su.
Yawwa, kamar hadisan da suka zo suka ce ku tsaye da sallah, ku bada zakka, ko ku mutunta mutanen ku na makwabta, menene duka na karanta su dai da na fara din na watsar da su da na gane aikin banza ne.
A'a, yanzu ba ka ce na gaskiya kuma ka ce ka watsar da su.
Aka ce wa man kana yu'minu, akwai hadisin da aka ce wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir to falyukrim dayfahu. Ka fahimce ni?
Ka yarda da wannan hadisin?
Wannan hadisin na yadda da shi 100%.
Yawwa, yanzu kaga ka warware maganar ka ta ɗazun bayan ka tambaye ni na yarda da hadisan manzon Allah duka daga annabi ne, nace maka eh, sai na dawo maka da tambayar cewa kai ma yanzu ka yarda da hadisan manzon Allah duka ƙarya ne, kai ce duka ƙarya ne, yanzu kuma ka zo ka tabbatar min da wasu, alhamdulillah, to ai nasara, to mu je.
Alhamdulillah, nan ka yi nasara ko?
Mu je.
To
yanzu da akwai na gaskiya. Yanzu dai ka yarda akwai na gaskiya.
Dalilin da yasa na yadda da shi, ya haƙuri. Wa abdullaha wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana wa bil wal yatama wal masakin wal jari zil qurbi wal jari al junubi wa bani sabili.
ihsana
Ka gane?
Eh.
Saboda Alqur'ani ya kawo shi, shi mai hadisin barawo ne sata yayi, shi yasa na yadda da shi. Don haka na Allah na ɗauka
kenan.
Eh?
Ka yadda da barawo kenan. Ya sato ya kawo ba ka yadda da shi.
Ina so in nuna ma ne. Ka fahimta da ita magana da na yadda da ita saboda gaskiya ce, amma ba wai rubutun da ke cikin hadisin su bai saboda Qur'ani ya kawo shi, yasa na yadda da magana.
Malam Tukur, Malam Tukur, kana ta warware kanka Malam Tukur. Malam Tukur, ka kawo min hadisi man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dayfahu. Kace wannan hadisi ka yadda da shi har ma kace 100%.
Eh, ai kuma na kawo ma dalili na.
Ka gane ya mana, ya mana. Ka gane kace ka yarda da shi 100% manzon Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallama.
Ban yadda manzon Allah ya faɗa bane. A'a. Hakuri, ka kai man kari. Ban ce na yadda manzon Allah ya faɗa, cewa ne maganar da aka yi na yadda da ita saboda ni magana mai kyau ce cikin Qur'ani.
Waye yayi?
Amma ban yadda cewa manzon Allah ya faɗi ba.
Waye yayi maganar?
Bincikowa za ka yi, ba kayan ku bane.
A kai kafa da kai fa ka kawo hadisin fa Malam Tukur, ka ji tsoron Allah, kai ka kawo hadisin. Yanzu ka ga zan tuhume ka da ka kawo hadisin da baka san ma wa ya faɗa ba kuma ka yarda da shi. Ka kawo hadisin da baka san ma wa ya faɗa ba kuma ka yarda da shi har ka bashi maki 100%. Haba Malam Tukur.
Ya haƙuri. Ya haƙuri ka ji.
Ina jin ka.
Dalilin da ya sa ai tun farkon da na kawo ma hadisin nace da na fara karanta su na gane ba na kirki bane, na watsar da su.
Ko ba haka ba?
To yanzu dai ka karyata kanka, baka yarda da su ba, ka kwance wancan 100% da ka faɗa, yanzu dai baka yarda da su ba duka.
Yadda manzon Allah ya faɗa ba ne, amma duk magana mai kyau, kana ji ko, ita magana mai kyau, duk maganar da mai hadisi za ta faɗi mai kyau, to cikin Qur'ani na ganta, shi yasa magana mai kyau na yadda da ita, amma ban yadda a ce manzon Allah
To wannan magana mai kyau din, wannan magana mai kyau din wacce take da goyon baya a cikin Alkur'ani mai girma, wannan magana mai kyau din wacce take da goyon baya cikin Alkur'ani mai girma, manzon Allah zai iya yi ko ba zai iya yi ba?
Zai iya yi, amma bai ba.
Bai yi ba?
Bai yi ba, saboda shi magana ya riga
Yanzu Malam Tukur, na zan dawo maka da wancan tambaya da ne maka. Na ce maka a rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam Qur'ani kadai ya karanta. Zan gaya maka wata magana, Malam Tukur, kai haƙuri. Kai ka yadda cewa an saukar da Qur'ani ne a rarrabe, wa Qur'anan faraqnahu, a rarrabe aka saukar da shi, ba lokaci ɗaya aka saukar da shi ba. Ko Malam Tukur, ka yadda da wannan?
Na'am, na yadda.
Za a saukar wa manzon Allah aya yau, haka ne?
Na'am.
Sannan kuma wani munasaba ta taso a sake saukar masa da wata ayar.
Eh.
Ana yin haka ko? Ka yadda haka yana faruwa ko?
Na'am, na'am.
Yawa, to tsakanin wannan aya bayan an saukar masa ya karanta wa sahabbansa, kafin a saukar da wata aya bayan kwana 2 ko kwana 3, a wannan tazara ɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana magana, yana wa'azi, yana hulɗa da iyalansa, yana magana da sahabbansa, yana yi ko baya yi?
Yana yi.
Me matsayin waɗannan maganganun nashi da ayyukan nashi a addini?
Yawwa, wannan abun da ya yi kamin a kawo mai aya, kana ji ko? Waɗannan ba za a ɗauke su a sa su cikin ɓangaren ayoyin Alkur'ani ba, ko a ce wannan addini ne, ka fahimce ni?
Inna lillahi. Yanzu akwai aikin manzon Allah da ba addini ba?
Bari ka ji, shi manzon Allah in ka je yayi
Akwai aikin annabi, ina zuwa Malam Tukur, akwai aikin annabi wanda yake ba addini ba?
Babu.
Yawwa, to ai shi ce maka wannan aikin da yake yi tsakanin wannan wahayi da wahayi na gaba da za a yi masa. Ka san zai je masallaci ya yi sallah ko?
Eh.
Ka san zai yi magana da iyalansa ko?
Na'am.
Ka san zai yi magana da sahabbansa ko?
Eh.
Kuma Qur'ani ya tabbatar mana cewa yana zuwa kasuwa ko?
Eh.
Shin wannan hulɗar nashi, zuwansa kasuwa, magana da iyalansa, magana da sahabbansa, sallarsa, ya faɗi wata magana a ga yayi zama iri kaza, a ga yayi sallah iri kaza, a ga ya faɗi wata kalma kaza. Wannan menene matsayinsa a wajen al'ummar musulmi tun daga wanda suka yi zamani da shi ɗin har yau wajenmu?
Yawwa, alhamdulillah. Ka yi tambaya. To amma kana ji ko? Bari in baka amsa, amma so nake da Allah ka yi shiru ka dan rage shigan man magana kamin in sauka.
A in ka zo kan wata gaba ne, Malam Tukur, sai in ga kamar kayi ka tobara, shi yasa nake so in gyara ma. Kaga ai ka ce akwai abubuwan da manzo Allah yake ba addini ba, shi yasa kaga zuciyata ta dan abin nan. To amma yi magana ka, ina jin ka.
To na gode.
Yawa.
Yawa, to amma kana ji ko? Ina da dalilin da yasa na ce ba za a saka su cikin addini ba, kana ji ko?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na maka maganar sallarsa, kasuwansa, zamansa, tashinsa, kace ba za a saka su a cikin addini ba. Shi bai yi addini ba kenan a rayuwarsa.
Yanzu ka ji tsoron Allah tsakaninka da Allah, in ka je lahira za a tambaye ka ya manzon Allah ya kasuwanci.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ka ji tsoron Allah, za a tambaye ka ya manzon Allah ya
Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana ba, ku kwaikwayi manzon Allah. Idan ban kwaikwaye shi ba, wa kake so na kwaikwaya?
Babu duniya in ba manzon Allah ba wanda za a kwaikwaya.
To me laifi na dan na kwaikwayi yadda yake kasuwanci? Me laifi na dan na kwaikwayi yadda yake sallah?
Ba fa cewa ne ka kwaikwayi kasuwanci, cewa ne in ka je lahira za a tambaye ka ya manzon Allah ya kasuwanci, ka sani ko baka sani? In ka je lahira za a tambaye ka ko ba za a tambaye ka ba?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ba wai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ba ni amsa, za a tambaye ka ko ba za a tambaye ka ba?
Malam Tukur, Allah ya ce fa wa rabbika lanas'alannahum ajma'in amma kanu ya'maluna. Na rantse da Ubangijinka sai mun tambaye su gaba ɗayan su game da abin da suke aikatawa. Wannan aya ce cikin suratul Hijr. Haka Allah ya faɗa.
Wannan Wannan haka yake.
Tsaya mana. Tsaya, yanzu Allah ya ce zai tambaye ni kan duk abin da na aikata. Na je ne kasuwanci ba irin yadda manzon Allah ya aikata ba. Wace amsa zan ba wa Allah? Na zo na yi sallah ba irin yadda manzon Allah ya aikata ba. Wace amsa zan ba wa Allah?
Yauwa, yanzu bari in tambaye ka, yanzu tsakaninka da Allah kasuwancin da kake irin na manzon Allah ne ko ya samu yayi bambanci?
Kuma baka ban amsa ta ba. Shin in ka je za a tambaye ka ya manzon Allah ya kasuwanci a duniya, ko za a tambaye ka ya addinin ka? Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'buduni. Ba mu hadisi mutum da aljan ba sai zo su bauta ma. Fastamsik billazi uhiya ilayka innaka ala siratin wa innahu la zikrun laka wa liqaumika wa sawfa tus'aluna.
Yanzu dai ba za duk waɗannan ayoyi suna nuna mana kar mu yi koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin ibada.
Ka ji tsoron Allah, ni ba ɓangaren ibada, ɓangaren kasuwanci na ce yanzu in ka je lahira.
Kasuwanci babu ibada a cikin kasuwanci?
A'a, akwai ibada.
To idan na ce zan yi yadda manzon Allah ya yi, ta yaya zan yi idan ban san yadda manzon Allah ya yi ba?
Ka bani amsa.
Wace amsa?
Shin in ka je lahira za a tambaye ka kasuwancin manzon Allah ko yanda manzon Allah ya yi addini za a tambaye ka yanda Alkur'ani ya faɗa?
Wallahi za a tambaye ni na yi ibada yadda manzon Allah ya yi, yadda manzon Allah ya karanta za a tambaye ni. Duba da wannan tambayar da nake tsoron za a yi min, shi yasa na mai da hankali na wajen duba zuwa ga yadda manzon Allah ɗin ya yi. Don in an tambaye ni wa ya sa ka, in ce annabi. Ya ya ce ka yi, in ce ga yadda ya ce a yi, don shi ne ɗan aiken. Haba malam.
Na gaskiya ne. To yanzu na ji zan yi ma tambaya guda har yau.
Ina ji ka Tukur.
Yanzu waɗannan hadisan wani Qur'ani ne ko Qur'ani ne?
Yanzu dai mun gama da wacce, za mu shiga wannan.
Ba dariya za ka yi ba, kawai.
Mun gama da wacce, za mu shiga wannan.
Wani Ba gama ba, to amsar za ka bani to.
Abokin ka da yake amsa maka, ka tambaye shi mun gama da wancan ko kuma ba mu gama ba, sai mu shiga wannan.
Ya haƙuri, ya haƙuri. Dan Allah ya shiru. Ya haƙuri, ba ni amsa. Wannan hadisan wani Qur'ani ne ko Qur'ani ne?
Yanzu dai ka yadda mun gama da wancan.
Sorry, your account is too low for the destination you are trying to call. Please recharge as soon as possible or dial.
Allah Tukur, afuwan, kuɗi ne ya ƙare.
Amma da ma malam, ni ma kuma ka iske ba kuɗin ne lokaci ina ƙoƙarin sa in kira ka ne, sai ma na ga ka kira.
Eh. Kana tambaya ta waɗannan hadisan wani Qur'ani ne ko dai Qur'ani ne?
Yawwa, wani Qur'ani ne ko su ma Qur'ani ne?
Kana nufin hadisan nan da ɗazun kace ka yarda da su 100% har ka kafa min hujja da faɗin
Ya haƙuri, ya haƙuri.
A'a, saboda na gane ne.
A'a, iko a'a kawai shine kawai kan nan sai kai magana da za ka yi.
Wanne kake nufi? Hadisan da ɗazun kace mun, hadisan da ɗazun kace mun akwai na gaskiya a ciki, kuma kace mun ka yarda da su 100% har kake ce mun an ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dayfahu, waɗannan hadisan kake nufi?
Hada su dukka in dai hadisi ne na bayan Qur'ani.
Ba yanzu tunda kai yanzu ka yarda da su, tunda yanzu kai ka yarda da su, ai kai za mu tambaye ka.
A'a, ba ni amsa. Ba ni amsa, shin hadisi Sahihul Bukhari da Muslimu, shin wani Qur'ani ne ko Qur'ani ne?
Ai shi da ce maka kai za mu tambaye ka, kai fa ka yarda da su, ka gaya mun fa.
A'a, ni ai na kafa ma hujja ta dalilin da yasa na ce na ba fa su hadisi na ce mana yadda dai ce maka ne dalilin magana mai kyau ce cikin Qur'ani aka ɗauko ta, shi yasa na ce ma ita magana na yadda da ita, amma kuma ban yadda a ce manzo Allah ya faɗi ba saboda
Yanzu dai kana nufin akwai wata magana mai kyau da za a iya karɓanta a wajen Qur'ani.
Ai saboda an ganta cikin Qur'ani ne shi yasa shi mai hadisin.
Kana nufin akwai wata magana mai kyau da za a karɓe ta saboda tana da hujja cikin Qur'ani.
Na'am.
Kana nufin haka?
Bari ma misali, amma ba ni amsa ta to. Shin hadisi wani Qur'ani ne ko Qur'ani ne?
Ai yanzu ka fahimci ma hadisin ma tukun ba da kafin mu je wanda tambayar taka. Ina ni ina ganin ka a matsayin ka ta abin da baka da ilimi ne akai. Bal kadzabu bi ma lam yuhitu bihi ilma. Don haka shi yasa nake cewa ka fahimci hadisin ma kafin mu shiga wannan tambayar. Shin wani hadisin da ɗazun kace ka yarda da su 100% har ka kafa mun hujja da man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dayfahu, irin wannan hadisan?
Yanzu tsaya, ka ce bai ma san ƙa'idojin hadisin ba.
Ka karɓe shi ne? To mu ci gaba, ina jin ka.
Eh, ka ce bai san ƙa'idojin hadisin ba. Farko dai suna na Shamuilu Lawal Dan Kama.
Barka da zuwa, Shamuilu.
Aiwa, barka. Ka ce bai ma san ƙa'idojin hadisin ba ko?
A'a, ai yanzu ga tambayar da na yi masa. Na ce masa wani hadisi, na faɗa wannan, amma kafin na faɗa wannan na yi masa tambaya. Na ce wani hadisin tukun, hadisin da ɗazun ka ce min ka yarda da su har ka kafa min hujja kamar man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dayfahu, Irin wannan hadisin kake nufi ko kuma?
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam.
Ok, to muna ji. Yau muna magana. Na ce ka ce mishi ɗazu bai san ma ƙa'idojin hadisin ba.
Eh, kafin na faɗi wannan sai nake tambayar sa wani hadisin yake nufi. Hadisin da ɗazun ya ce min ya yarda da su har ma ya ba su maki ya ce 100% har ya kafa mun hujja da cewa ga ana cewa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dayfahu. Wannan hadisan yake nufi. Na san ayar da kuke so ku kawo, ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum, amma dai mu zo nan ɗin tukun.
To saurara, kayan shi kan shi hadisin ya sauka. Aya tana nan ko ba ta nan?
Menene?
Kafin shi kan shi a saukar da hadisin akwai wannan aya ko babu ita? Ai asalin hadisin aya ce ya ɗauka daga cikin Alƙur'ani mai girma.
Wani hadisi?
Wannan din duk wanda kake karanta.
Okay, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir?
Na'am.
Okay, me kake so ka ce akai?
Abin da nake so in ce ma, da ka ce ya ce ya yarda da wasu, bai yarda da wasu ba. Na ce ma kuma dalilin da yasa ya yarda da wasun. Kuma wannan ne ce ma yarda da shi, dalilin da yasa ya yarda da shi, ai asalin shi aya ce aka ɗauko daga can aka kawo ta nan wurin.
Na'am, yanzu akwai wata aya kenan bayan ayoyin Qur'ani.
Baka fahimta ba.
Fahimtar da ni.
In fahimtar da kai?
Ina jin ka.
Ita wannan ba aya bace ba.
Eh, wace?
Ban gane wace ba.
To ai ni tunda ka fara ban ji ma ka kawo aya ba. Wace?
Wanda ake magana a mutunta mutane.
Wace to?
Ban sani ba.